ثم الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. Yabo da godiya masu ɗimbin yawa cikin tawalu'u sun tabbata ga Allah maɗaukacin sarki, wanda ya ja kunnen bayinsa ya tsawatar da su ga barin ɗabi'antuwa da ɗabi'ar hasada da kuma koyi da masu yin hasada. Allah ya ce, to ko shin waɗanda suke da wannan ɗabi'a suna yin hasada ne bisa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa mutane na falalarsa, ko haka ne suke yi? Allah ya ambata mana irin hasadar da aka Annabi Ibrahim da iyalansa, da Allah ya ba su littafi, ya ba su hikima, kuma ya ba su mulki mai girma. Allah ya ce, kada ku daina bege mummuna da buri irin na kishi da hasada abin da Allah ya ba wasu na ni'ima ko wata falala, arziki ne, matsayi ne, wani abu ne. A'a, maza suna da rabonsu na abin da suka aikata na alkhairi, haka nan ma mata. Ku roƙi Allah, maimakon ka tsaya kana ɗan hasada akan wani abin da bai taka kara ya karya ba, to ka roƙi wanda ya ba wancan ɗin mana kai ma ya baka, shikenan a wuce wurin, shikenan al'amarin ya wuce. Don haka ‘yan uwa musulmi, Annabi Muhammad, ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ina shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne, wanda ke hani yake cewa ku daina wa juna hasada, ku daina kuma kiyayya. ‘Yan uwa musulmi, wannan maudu'in khutbar kenan, wato tsawatarwa ga barin wato hasada. ‘Ya'yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku zamanto masu kyautata ji da kuma kyautata biyayya ga Allah. Kar ku zamanto kamar wanda suka ce cewa mun ji amma ba su ji ba. Shi yasa ji sai wanda yake mai amfani, wanda zai amfanar da mutum, amma ko ji ne ko kafiri ma zai iya ji, amma jin da bai da amfani. Saboda haka jin sai ka yi ji wanda yake mai amfani. ‘Yan uwa musulmi, muguwar cutar nan da take tsatsowa ta laƙaƙo ta yi naso wacce ta yi al'ummar da ta gabata, kuma ta laluɓo ta yi mame ta shiga cikin ku na wato hasada da ƙiyayya da wato inkari da gasar abubuwa masu yawa. Hasadan nan na kata-kata da addini, hasadan nan na ruguguza manya-manyan wato manya-manyan ɗabi'u. Babu shakka abin da al'umma take ta fafutuka take kai kawo na wahala a zamantakewar mu wurin mu'amala, babu wato kamar hasada, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa, kaɗan ne kuma cikin wato al'umma. Hasada tsakanin malamai, hasada tsakanin malamai, wai malamai hasada, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa muwafaka. Ba yadda wai malami da ya ji wani malami ya faɗi wani abu wanda ko Allah bai sa ya gane ko ya sani ba, to shikenan, maimakon ya ƙara ilimi ya ce alhamdulillah Allah saka da alkhairi, to shikenan. In wannan cutar ɗan adam inda ya kisa na farkon nan ta shiga cikin jini, shikenan sai kushiya, sai ɓatawa, ya kushe hadisin annabi, ya kushe aya alqur'ani, ya nuna ba haka ba, sai ya aiki irin na 'yan wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Malamai a yau in ba ka je ka yi karatu ba, to za su mai da kai kaman ƙwallo. In wannan ya buga ka nan, kafin kana miti ka wuta, wannan sai tilla ka can. Sai sa ake so kai ma kai karatu. In malam zai wuce sai ka ce a akar makallahu, akar makallahu, a ji tsoron Allah, abin nan fa ga yadda yake. Addini nan na Allah ne, ba na gidan wasu ba ne, kuma cewa aka idantar da sako. Sai sa Abdullahi dan Abbas yake cewa kar ku karɓi maganar malamai akan ƴan uwansu malamai na kishi da kiyayya. Yake wallahi malamai sun fi bunsurun da ke tirke kishi. Kishin malami akan malami ya fi kishin bunsuru da yake wato barbara, ya fi shi. Saboda haka hasada tsakanin masu kuɗi, wannan ya ce ina kuɗin ce ka ina menene me ya kai waɗannan abubuwa. Kuma iyaye malamai su ne kamata a fara samu farantin su fes, matan kaɗin su a rairaye mai kyau, kowa yana son kowa kamar sahabban Annabi Muhammadu. Yanzu wanda zai ga wani malamin ɗan uwansa ma shikenan sai ya canja hanya, ko ya yi tsaki, zuciyarsa ta riƙa bugawa, wal iyazu billah. Masu kuɗi haka, talakawa ma abu bai kai ya kawo ba, kana ta ƙoƙarin ya za ka yi da za ka samu tallafin tuwo, amma abu ya gagara. Sai hasada.
Hasada tsakanin maƙwabta, hasada tsakanin ‘yan uwa maza da mata, hasada tsakanin abokai. Kaga aboki, kana tare da aboki, amma masha Allah da wani alkhairi ya same ka, wani ya koma gida ba zai tashi ba, sai ya hada da ƙwaya tukunna, sai kai asuba bai bacci ba. Hasbunallah. Amma a ido zai ga haka kaza kaza kaza, wani ma koma daki fashewa da kuka zai, ya aka yi shi ba shine ya samu ba. Allah ya tsare mu, manya da ƙanana kowa hasada hasada, sai wanda Allah ya tsare, Allah ya tsare mu. Allah ya tsawatar da waɗannan ayoyi da suka gabata, wato na Ali Imran, ko hasada suke yi wa juna ne bisa abin da Allah ya ba su. Ku daina irin wannan muguwar hasada, maza na da rabon su, mata ma ka ku roƙi Allah ya ba ku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ina muku kashedi da hasada, domin hasada wato na cinye aikin alheri na mumini kamar yadda wuta ke cin kirare. Haka aka samu kirare wuta ta wuce kenan. Za ka gama tahajjud, za ka gama zikri, za ka gama tilawa alqur'ani, za ka gama komai, in kai hasada to ka miƙa yawa wuta kenan shikenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, sai abu duk ya ruguje, abu kuma wato ya lalace. Hasada wato ita ce farkon saɓon da aka saba wa Allah a sama. Hasadar da Iblis ya yi wa annabi Adam, farkon saɓo da aka yi wa Allah a ƙasa hasada, hasada tsakanin ‘ya'yan Annabi Adamu ciki ɗaya, don ka gane uwa ɗaya uba ɗaya ma sai a yi hasada, ɗaya ma ya nemi ran ɗaya. Ban sau nawa ne ɗan uwa ke kashe ɗan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya yi masa sihiri ko ya tura masa masu kai masa hari, ko ya tura masa ‘yan bin ‘yan masu garkuwa da mutane. Irin waɗannan sukan wato faru, ba wani abu ba. Allah ya umarce su su gudanar da ibada. Shikenan Habila ya yi tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata. Habila ya ga ba karɓa shi ba, ce to zan kashe ka. Ya ce a'a, Allah yana karɓan aikin masu tsoronsa ne, ba ni za ka ga laifi ba, abin da aka ce na yi ne na yi. Saboda haka in kai kana ganin za ka ɗaga hannunka kashe ni, ni ba zan iya ɗaga hannun kashe ka ba, domin me? Ina tsoron Allah Ubangijin talikai. Dan tsoron Allah yana hana mutum ya yi abin aikin asha. Ana ganin in cika ne ma da cewa in girman halitta, ana ganin kamar Habilan ya fi Kabila dan maujin shi kawai zai, amma ke kai abin da ka ga dama, ni ba zan taɓa ka ba. Ga kissar Annabi Yusuf da ƴan uwansa ba ta yi mana nisa ba, cikin gida ɗaya, yayin da suka wato sai wato ai Annabi Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin, ai annabi Yaqub ya fi son su, kuma ga mu dangi guda 12, kai babanmu yana cikin kuskure ƙwarai, me za ni kace ku kashe shi, la ilaha illallah, ɗan uwa ku kashe shi, ko ku ɗauke shi ku kai shi can bangon duniya ko wuri mai nisan da annabi Yaqub ba zai iya ganin shi ba. To shikenan dan ya fuskance mu, to in mun wannan aika aika sai mu dawo mu zo mutanen kirki daga baya. To kaji sun san cewa bala'i ne, Allah ya tsare mu. To da haka ɗan uwa musulmai, wai ta hasada nan mece ce? Malam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wato fassara ma'anar hasada ba shine kawai mutum ya riƙa burin abin da Allah ya ba wani Allah ya gusar da abin ba, ya gusar da abin ba. A'a, shine mutum ya riƙa kin abin da Allah ya saukar na ni'ima ga wani, ko da ya nemi Allah ya ƙwace, ko da bai nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato ƙwace ba. Yasa wani kana yin sabuwar mota, kana zuwa wurin ka da aboki ko makwabci kana cewa ga ta nan, saboda hasada takan juya ta zamanto kamar maita, yana kallanta sai ta birkice, a rasa me za a yi a gyara, ko kuma in ka fita da motar to sai dai wani, ko kai ba za a dawo da kai ba, ko kuma motar ta yi kwatsa kwatsa. Abubuwa iri iri da hasada ke jawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yace mutum shine in abin da Allah ya saukar wa wani na nima, ko ya nemi Allah ya gusar ko bai nemi ba. Hasada ƴan uwa musulmi takan jawo bugun jinin mutum ya hau, hasada takan jawo jikin mutum ya ɗimi, hasada takan sa damuwa da baƙin ciki, bal tana kidima mutum ya rasa ma wato ina zai je ko ina zai shiga. Mai hasada yana tuhumtar Allah da wasu mugayen wato sifofi guda biyu, Allah ya tsare. Na ɗaya, yana tuhumar Allah da rashin sani, cewa Allah ai wanda kai masa ni'imar nan ba shi ya kamata kaiwa ba, ni ya kamata kaiwa, amma da baka sani ba sai ka bashi. Wal iyadu billahi, a'udhu billahi. Na biyu, yana tuhumtar Allah da zalunci, domin zalunci ma'anarsa ka ɗauki abu ka sa shi a mahallinsa ba.
Allah ya ɗauki abu ya sa inda ba mahallin abu yake ba. To sai an yi haƙuri, ‘yan uwa musulmi, an nemi falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi sa kake ganin yanzu tunda yake ga yanar gizo ta zo, to hasada ga ta kullum, karatu iri-iri, karatu na rashin kan gado, na rashin sanin ya kamata, da an sa shi kenan mutum ya kushe, ya kushe wannan, ya ɓata wannan, duk yana wato hasada. Allah ya tsare mu. To me maganin hasada? Na ɗaya, ‘yan uwa musulmi, mutum yadda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa. In ba haka ba, kaga tun farko ma ya kwanta ɗarmara imaninsa. Daga cikin rukunan imanin shirin nan sai mutum ya imani da kaddara. Mutum bai yadda ba, shikenan, shi da kansa ya warware, ya kwance taburmar imaninsa da kansa. Na biyu, ya zamanto yana da wadatar zuciya, kana wannan arziki ne, inji Annabi Muhammadu, arziki ne mai girma. Na uku, mutum ya zamanto yana cire ta daga zuciyarsa, domin kamar da Malam Ibn Taymiyyah yake faɗi, babu wani ɗan adam face akwai ɗan ɗigon wannan. To amma wanda bai da ladabi shine yake zartarwa. Mai ladabi ga Allah to sai ya haɗe abun kuma ya nemi tsarin Allah kuma wato a wuce. Na huɗu, mutum ya yawaita haƙuri mai ɗimbin yawa ƙwarai da gasken gaske. Na biyar, mutum ya yawaita addu'a Allah ya cire masa wannan mummunar ɗabi'a. Ina neman tsari wurin Allah gaban ɗan abin jefewa. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ka ce ya Annabi Muhammadu, ina neman tsari da Ubangijin asuba daga sharrin abin da ya halitta da kuma sharrin dare yayin da ya duhunta, tunda masharranta lokacin suke fitowa, masu sihiri, masu sharri, barayi, ‘yan fashi, wane ne, duk lokacin, wato har dabbobi masu cutarwa da ƙwari a wannan lokacin, da kuma sharrin mai tofi cikin ƙudiri, ai je ai tsafi, in an kira sunan mutum, in an tofa, in an kulle, sai ya ji ɓangaren jikin ya kulle, ai tai ai tai har mutum ya zamanto ya shiga cikin wani yanayi. An yi wa Annabi irin wannan sallallahu alaihi wasallama, shi yasa aka saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Da kuma sharrin mai hasada yayin da ya hasada. Allah ya yi mana musiba, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki da kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci, da abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani mu da duniya lafiya. All praise and adoration.